Kallo ƙalubale a rayuwa, musamman a duniyar sha'irai, shine kuma ƙalubale na. Kullum ina da takaici in ga yanda wa'anda suke gaya wa al'umma annabi, waɗanda suke ilmantar da al'umma, suke shauƙantar da su, amma su ne a mu'amalarsu ba su fahimci junansu ba. Na yi sallama ka ce min na shigo, Almustafa ka yafan bargo, sayyidul wujud ka zama bango, majinginar halittar Allah, la ilaha Allah, la ilaha illallah. To alhamdulillah, ɗan Gawuna mutane ne suke ce min ɗan Gawuna. Kuma ni ma sai na karɓe shi a matsayin sunan da nake amfani da shi. Idan ka duba da TikTok ɗina ma da Facebook, ɗan Gawuna nake amfani da shi, duk da na canja an dawo Auwalu Umar Gawuna, wani Auwalu Gawuna. Amma dai kamar yadda ka sani, mafi yawa sha'irai akan samu ɗan gano, akan samu ɗan dago. So irin wannan al'adar da idan mutane suka san unguwarka ce kaza, sai su ce ma ɗan kaza. Wannan shine kawai yayi tasiri, kuma sai nake jin daɗi da sunan saboda na san ni ɗan Gawuna ne. Allah ya ƙara lafiya. Kamar yadda nake faɗa, na fara ƙasida tun ina islamiyya, ina ɗalibi. Wannan kuma na fara rubuta ƙasida tun a 1988 ina makaranta. Sannan na fara bandiri a ƙarshen 1990 zuwa 91. Ba na mantawa, a wannan lokacin muke zama duk Alhamis da Juma'a islamiyya a buga bandiri, muna ƙasidu na sha'irai a gida kenan. So rubutu koyaushe yana iya zuwa, amma dai na kiyaye cewa mafi yawa wasu ƙasiduna na fi yin su da watan azumi, saboda yanayin lokacin da shine mafi nutsuwa a wajenmu. Ba ma majalisi da azumi, so irin wannan samun nutsuwan na lokaci, mafi yawan ƙasiduna ma na sha in na fara rubuta ƙasida wani lokacin sai cikin azumi na samu nutsuwa sai na ƙarasa ta. Na yi sallama ka ce min na shigo, Almustafa ka yafan bargo, sayyidul wujud ka zama bango, majinginar halittar Allah, la ilaha Allah, la ilaha illallah, sahibul husni kyakkyawa, Abul Faɗi gwanin tsayuwa, murmushinka na ban sha'awa, duban ni da shi sirrin Allah, la ilaha Allah, la ilaha illallah. Ya Rabbu Allah suturta mutum a duniya, Rabbu kare mu, kuma ran ƙiyama ka tashe mu a gaban Muhammad Rasulullah, la ilaha Allah, la ilaha illallah, sai na Muhammadu Rasulullah alayhi salamullah. Ta a ƙarshen 1999, shekara ta 1999, kuma ta fita a farko-farkon shekarar 2000, wanda mafi yawa duk wanda ya san La'ila zai gaya ma a daga 2000 ya santa, banda 'yan kusa na gida wanda aka fara yin ta a unguwa, su ne za su iya ce ma tun kafin 2000, to amma dai ƙarshen 99 ne insha Allah. Albishirinka, buri ba na farko, duk sha'irin annabi burinsa annabi. Eh, ba mu da wani buri illa Allah ya mana gafara, ba dan mu ba, dan halin mu ba, dan aikin mu ba, ya amince mu zama daga cikin al'ummar manzon Allah, kuma ya mana karamci, ko da raka sha'iran annabi ne mu yi zuwa ga fadar annabi, ba wani buri sama da wannan. So ai ƙalubale kullum ina faɗa, ƙalubale na, na daɗe ina da tunanin ya za a yi sha'iran annabi mu zama mun fahimci junanmu. Wallahi ba abin da nake kallo ƙalubale a rayuwa, musamman a duniyar sha'irai, shine kuma ƙalubale na.
Kullum ina da takaici in ga yanda wa'anda suke gaya wa al'umma annabi, waɗanda suke ilmantar da al'umma, suke shauƙantar da su, amma su ne a mu'amalarsu ba su fahimci junansu ba. Kullum rigimar sha'irai, na je majalisi an gabatar da ni na ƙi taƙaitawa, wannan yana jin haushi, ko na je na ta yi irin wannan abubuwan, wanda a ƙa'ida muna gaya wa abokanmu idan ka je gurin majalisi ko baka yi ba, in dai ka je to wallahi muradi ya cika. So ina fatan a samu lokacin da sha'iran annabi za su daina ƙorafi a tsakanin 'yan uwansu, musamman akan na zo majalisi ban yi ba, ko na zo maulidi an gabatar da wani ba a gabatar da ni ba. So da irin wannan abubuwan da yawa mu ni abin da na ɗauka su ne kawai ƙalubalenmu a duniyar masu yabon annabi. To shawarar da zan ba su shine, na farko duk sha'irin annabi ya gode wa Allah, ya gode wa Allah. Malamanmu suna gaya mana shugaba sallallahu alaihi wasallam yana cewa man madahani walau bi baitin, duk wanda ya yabe ni koda da baiti ɗaya ne, sakamakonsa aljanna. So sha'irin annabi ya gode wa Allah in ya ga Allah ya mai baiwa ya yabi manzan Allah. Ya daina rigima akan ɗaukaka ko wani abu da ya shafi 'yan uwansa. Kullum ina ba da misali in ce ni ban san sha'irin da Allah bai ɗaukaka shi ba. Idan yanzu a Islamiyya kake rera ƙasida, sai ka ga duka ɗaliban makaranta sun gane ka, wannan ɗaukaka ce. Sannan mafi yawan mu za ka ga mutum wani a unguwarsu kai kana nesa baka san shi ba, amma idan ka zo unguwarsu za ka ga ya fi mutane da yawa waɗanda suke da daraja ɗaukaka a unguwar, sai ka faɗi sunansa a kai ka faɗi wani babban mutum wallahi ba a san shi ba. So sha'irin annabi ya gode wa Allah har in ka ga ka yabi manzon Allah. Abin da zai cika ma mu muradinka shine istiƙama da kawaici da haƙuri da siffantuwa da ɗabi'u irin na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, da haƙuri a abin da ya shafi gidanka da maƙotanka da 'yan uwanka da abokanka. Da yawa ina kullum ina buga misali, an sha samun sha'iri kamar Fada, Allah ya jaddada masa rahama, ba duk abin da ya yi a rayuwarsa, wafatinsa sai ya buɗe ɗaukakar da ya yi, wallahi azimu lokacin da yana raye bai kai haka ba. Duk da Fada Allah ya saka mu mun ga tafiye-tafiyensa, an fara tafiye-tafiye da shi na garuruwa, amma rasuwarsa kuma sai ta buɗe wani babban babi. So duk sha'iri ya ringa duba wannan, wani hasken ba kai tsaye zai riske ka ba. Wallahi akwai sha'iran da 'ya'yansu ne suka fitar da rubuce-rubucensu. So duk abin da ka yi don Allah, to Allah yana ci gaba da kula wannan abin. Ba kamar da ba. So Allah ya ƙara lafiya. Ai na farko ta'aziyya, ina jin ta'aziyyar da na fara yi ta farko, ta'aziyyar Malam Rufai Ayagici. Shi kuma in ka ji za ka ji ana shekarar 2001 na yi ta'aziyya. Fada ya rasu na yi mai ta'aziyya. Maulana Sharif Rabiu Usman Baba ya rasu na yi ta'aziyya. So akwai Aufaku, ita ba a ma santa ba, wannan wacce aka fitar ba ta'aziyya ba ce. Akwai ainihin ta'aziyyar Aufaƙun. Ina jin wannan su ne ƙasidu da na yi ta'aziyya guda huɗu, in dai ba mantawa ne ba. So kaga ba za a ce yanzu kawai ta'aziyya kake ba. Sa na yi bakan damiyar kuma tun da wuri. A daren Isra'i Ahmadi ya kusanta da Allah wahidi, da Allah wahidi sun yi sirri shi da Muhammadi. Allah da Muhammadi sirrikan ba mu san adadinsu ba. Baban Faɗima fa kana ƙaba ƙausai na au adina, zance ne na Allah Rabbuna. Na Allah Rabbu siffar kusancin shi da nabiyuna a cikin Ƙur'ani mujtaba, fa auha ila ɗaha abdihi ma auha dukan ibadihi, ba su san duka ba balle madihi, balle ni madihi da sani na bai kai nasu ba. Baban Fadima Awwal Umar Gawuna zahiri, Shi ya waƙe Sayyidul Bashari, Rabbi yarda na zamto bahari. Na zamto bahari, na yi tarera yabo gun shugaba.